والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya dawo da mu wannan lokaci mai albarka, wannan wata mai tsada, wannan wata mai alfarma, watan da aka samu bayyanar jikin manzon Allah a cikinsa. Alam bisharil maulidi, shaharil ula wa su'udadi, shahar nabiyin ahmadi, shahar rabi'il awwali. Watan da yake shine sarki a cikin watanni. Duk wani wata bai samu abin da wannan watan ya samu ba. Duk wata falala da take cikin watanni to babu ita a cikin wannan wata. Abin da yake cikin wannan watan baya cikin sauran watanni. Duk abin da ke cikin su alkhairai ne na Allah, wanda kuma tushen alkhairin Allah shine manzon Allah. To a wannan wata aka samu bayyanan manzon Allah. Saboda haka muke godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci da muka saba zama don tunatar da kawunanmu manzon Allah ta cikin sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna koyan soyayyar Annabi ne a cikin hadisan manzon Allah. Muna koyan san Annabi cikin yabo da waɗanda suka gabace mu suka yi wa manzon Allah. Muna koyan san Annabi a cikin Alƙur'ani. Yasa duka waɗannan ayyuka muna yin su a cikin wannan wata mai albarka. Muna tafsiri, muna hadisan manzon Allah, ko muna yin kasidu da nashidu wanda suke tuna mana sayyidina Rasulullahi. Ba wai dan mun manta shi ba, domin duk mai imani baya manta da manzon Allah. A kowane lokaci Allah ne ya maka umarnin sai kayi koyi da annabi. Yasa ko wando ko riga ko hula ko rawani ko fitowa daga gida ko komawa gida ko shiga kasuwa sai ka tuna sayyidina Rasulullahi. Ya annabi yake. A dazu da safe mun karanta yadda manzo Allah yake sa tufafi a jikinsa. To yanzu kuma za mu ji a hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wajen gudanar da rayuwarmu. In ba manta ba, a wannan littafi na Sahihu Muslim muna cikin Kitabul Imarati, littafi ko babi da yake bayani akan shugabanci, jagoranci a musulunci. Ya ake yin sa, suwaye shugabanni, ko me ake nema ga shugaba, sannan kai mabiyi me ake nema a tare da kai a matsayinka na mabiyi. To duka annabi ya koya mana rayuwarmu. Walaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk koyin da za mu yana cikin manzo Allah. Saboda haka duk gabaki ɗaya rayuwar ta ta'allaka ne da yadda annabi ya rayu. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan wata mai albarka, watan farin ciki, watan alkhairi, watan da Allah subhanahu wata'ala ya girmama shi da bayyanan manzon Allah a cikinsa. Iya abin da Allah ya yi wa Rabi'ul Awwal, annabi ya zo a cikinsa. Shi yasa har Allah ya nade ƙasa ba za a manta da Rabi'ul Awwal ba. Har a nade ƙasa ba za a daina jin watan Rabi'ul Awwal ba, sai dai in watan ya kama ka bar cikin masoya manzon Allah. Amma mu da muke son annabi sai mun nuna Rabi'ul Awwal ta kama, sai mun nuna, saboda mu annabin muna son sa a zuciyarmu, kuma muna ƙoƙarin mu ga mun kwatanta aikinsa, sannan muna ƙoƙarin mu raya zukatanmu da jinsa da ƙaunarsa. Saboda haka muke karanta hadisansa, kuma dama ma'abota hadisin su ne ma'abota manzon Allah, ahlul hadisi, yadda Ibn Duraidu malamin nan babba na lugga yake faɗa, o ahlul hadisi humu ahlun nabi. Malaman hadisi su ne an tsar iyalin manzan Allah. Fa in lam yashabu aqwa jismuhu aqwaluhu sahihu. Matukar iyalin gidan manzan Allah da ake faɗa, ahalin manzan Allah, ba su zamanto ahlul hadisi ba, to ai ko babu ahalin annabi. Domin ahalin manzan Allah ko da ba waɗanda suka zauna da shi da jiki da jiki ba, waɗanda suka lazimci annabin a aikace. Kai yanzu kana neman wanda suka bi manzo Allah, ka ji Imamu Maliku, ai kai ka san an yi biyayya. Yana faɗa yana da malami ka annabi, idan ana faɗin annabi a gabansa shi kuka yake, baya iya mallakar kansa. Yace kun ga yadda nake, an ga kunama ta harbe shi a jikinsa wajen so 17, mai Imam Maliku bai motsa ba, sai gumi kawai aka ga yana yi, saboda yana karanta hadisin annabi. Sai aka tambaye shi, ya Imamu ya haka? Yace wani ƙwaro ne a ciki, da ya tashi karkaɗe sai ga kunama. Suka ce yanzu da haka da tsufanka da girmanka kai wannan abun? Imam Malik ya ce haba, ai da kun ga yadda Imamu Ka'anabi yake malami na, in ana faɗin manzon Allah da ba ku inkarin wannan abun da kuka ga na yi ba.
Ashe shi ya ga waɗanda suka fi shi narkewa da jazaba da girmamawa ga sayyidina Rasulullahi. A jikinsu suke jin ƙaunar annabi, a ruhinsu suke jin annabin, motsin manzon Allah a tare da su. Sai suke da ladabi, suke da girmamawa ga manzon Allah. Duk wani abu da ya shafi annabi wanda ba zai ba da girma da martaba ba ta manzon Allah, sai su yi watsi da shi, sai su jefar da shi. Shi yasa wannan wata ne na masoya annabi, wanda suke jin annabi nasu ne, to suna taya manzon Allah murna kamar yadda annabi yawa kansa da kansa murna. Ya yanka rago, har ma ya shirya walima sanda manzon Allah ya je Madina. Akwai ranar da manzon sallama ya zauna a gidan Abu Ayyub al-Ansari, aka yanka abinci, aka yanka dabbobi, aka sha, aka yi walima. Yace ina tuna muku ran da aka haife ni ne. Kaga maulidin da muke yi kenan. Muna roƙon Allah ya sa mana albarka a cikin zaman. Allah ya jarrabe mu da ganin girman manzon Allah. Allah ya cika zuciyarmu da shauƙin manzon Allah. Allah kuma ya ba mu ikon kwaikwaita annabi a cikin wannan aiki namu. Allah ya sa annabi ya zama gatan mu. Allah ya sa annabi ya cece mu. To ƴan uwa, kamar yadda aka saba, muna karanta littafi biyu. Akwai Sahihu Muslim da kuma ɗaya daga cikin kasidu ko wani littafi na shama'ilin manzan Allah. To muna cikin mutiriya, ita ma ba mu karasa ba ko? To dai in Allah yadda za mu dora kuma iya abin da Allah ya nufata za mu zaka za mu riƙa zama kamar yadda aka saba magarba zuwa sallar isha'i. Muna roƙon Allah ya dafa mana, Allah ya sa annabi ya farin ciki da zama, Allah ya sa manzan Allah ya karɓi wannan hidima tamu. Babu wujubul wafa'i bi bai'atil khulafa'il awwal fal awwal. Manzan Allah sallama zai yi mana bayani ko za mu ji bayanin annabi a cikin Kitabul Imarati, babi na 10. Ya ce babi ne da yake bayani akan wajabcin cikawa da alkawari na wanda suka yi bai'a ga ɗaya daga cikin halifofi. In an naɗa wani ya zama halifa, to wanda duk suka yi masa mubaya'a yanzu ya zama wajibi a kansu su biyayya gare shi. Ya zama wajibi gare su su yi biyayya da ɗa'a ga wannan shugaban. To ko da za a kawo wani a ce shi ma gashi shugaba ne, manzo Allah ce fal awwal al awwala, al awwala fal awwala, ku yi na farko da kuka yi mubaya'a gare shi, kar ku warware wannan mubaya'a ta ku, na biyun ku ƙyale shi. Kamar wata gaibiya annabi yake so ya faɗa, amma dai za mu ji.
Na'am.
قال حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن فرات الفزاز عن أبي حازم قال قاءدت أبا هريرة 5 سنين فسمعته يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء كلما هلك نبي خلفه نبي وإنه لا نبي بعدي وستكون خلفاء فتكثر. قالوا فماذا تأمرنا؟ قال فو ببيعة الأول فالأول وأعطوهم حقهم فإن الله سائلهم أما استرآهم. Wannan hadisi Imamu Muslim, Allah ya ƙare da gare shi, ya kawo shi, ya ce daga Abi Hazimin. Abu Hazimin almajiran Abu Hurairata ne, tabi'i ne. Ya ce ƙa'attu Aba Hurairata, na zauna gaban Abu Hurairata, shine ma'anar ƙa'attu, na zauna a gaban sayyidina Abi Hurairata 5 sinina, tsawon shekara 5, yana hidima yana kwankwada ilimi, yana hidima yana kwankwada ilimi. Fasami'tuhu yuhaddisu anin nabi, sai na ji Abu Hurairata yana zantar da mu abin da manzon Allah yake faɗa masa, ma'ana yana karanta musu hadisi da ya karɓa kai tsaye daga wajen manzon Allah. Me yake cewa? Qal, sai ce annabi ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya'u, annabawan banu Isra'ila, wato jama'ar banu Isra'ila, annabawansu ne suke jagorantarsu, su suke tafi kan musu da lamarin halittarsu, rayuwarsu, annabawansu ne suke shugaban, suke bi musu tsari yadda rayuwarsu za ta inganta. Kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun, duk sa'ilin da wani annabin ya zo, to wani annabin sai ya zo bayansa. Da zarar an yi wannan annabin ya ƙare, shekarunsa sun ƙare, to sai kuma Allah ya kawo wani annabin, shi ma sai ya maye, sai a ɗora daga inda ake. Ina fata an gane. Kaga daga annabu Dawuda ba sai Annabi Sulaiman ba? Daga wawarisa Sulaiman me? Dawud. Daga Annabi Sulaiman sai daga Annabi Dawud sai Annabi Sulaiman. To haka abin yayi ta tahowa a cikin annabawa. To ana nan Annabi Yaquba ya bayyana, ‘ya'yansa suka bayyana, can Annabi Ishaqa, sai aka zo kan Annabi Isma'ila, aka zo kan Annabi Ishaqa da Annabi Yaquba, Annabi Ishaqa, aka zo kan Annabi Yusufa, haka abin ya ta tahowa. Duk annabi in ya zo, to sai wani annabin ya biyo bayansa. Haka suke gabatar musu da rayuwarsu. To amma wa innahu la nabiyya ba'di, ku tara hankalinku, daga kaina Allah ya rufe ƙofa annabta. An gama annabta, daga kaina annabta ta ƙare, sallallahu alaihi wasallam. Wasa takunu khulafa'un fatakthuru, amma da zarar na yi ƙaura za a samu halifofi, kuma halifofin sai sun yawa. Wancan yana da awashi halifa ne, wancan yana da awashi khalifa ne, wancan yana da awa shi khalifa ne. Haka manzon Allah ya ce za a yi ta da'awa. Ga wanda aka ce fa khalifa ne, an ayyana shi khalifa, amma manzon Allah ya ce fataksurul khulafa'u, shikenan sai kowa ya naɗa kansa shi ma khalifa ne. Qalu, sai sahabbai suka ce, fa ma za ta amurna ya ma'aikin Allah, to da me za ka yi mana umarni yanzu? Me za ka umarce mu yi? Qal, sai manzo Allah ya ce, fu bi bai'atil awwal fal awwal. Idan kun yi wa na farko mubaya'a, kun yadda cewa khalifan ku ne, kun naɗa shi, to ku cika da wannan bai'ar da aka yi masa. Ku cika da wannan bai'ar, na biyun ku ƙyale shi. Ka kama abin da ya faru da Sayyidina Al-Husaini ko da Sayyidina Hassan da kuma Muawiya. Abin da ya faru, kaga Sayyidina Hassan da kansa ya tanazuli saboda ya ga fitina za ta afku a cikin wannan al'umma. Muawiya ya dage sai ya yi. Sayyidina Hassan an yi masa cappa, waɗanda suke masa cappa ɗin kaga za su tsaya akan magana al-awwal fal awwal. Ya tsaya sai ya ga kuma can an zuga Muawiya ba zai iya janye masa ba. To shikenan sai waƙi'i da mu'jizar Annabi sai ta tabbata. Hassan yana yaro, manzo sallama ya kalle shi ya ce, wasa yaslahu Allahu ummata bika au kama qala. Annabi ya ce nan gaba Allah zai shiryi al'umma, zai daidaita lamarin al'umma, zai tsayi da zubar jini da sababin ka kai Hassan. Kai ne zaka zama fasili na zubar jinin al'ummata. Yana yaro annabi ya gaya masa. Sai a wannan shekaru na 40 ɗin da aka zo za a yi wannan rigimar ta taso, ana ta kashe-kashe, sai na san ya ce a kaina ba zan yadda a zubar da jinin musulmi ɗaya ba, don haka na sauka na ban maka Mu'awiya. Ka ji tanazulin da ya wannan kuma dama annabi ya faɗi da gaibiyar za a yi haka, gaibin annabin ta fito. Sai na Hassan ya zare jiki ya ce ya haƙura, aka ba Mu'awiya wannan damar. To kuma abin mamaki, shi Mu'awiya yana karɓa da sauran jama'a, sai aka ga to ai bai kamata ma a ƙyale Sayyidina Al-Hasan haka ba. Sai aka haɗa kai da matarsa cewa ta bashi guba ya ci ya mutu. Yana ya ci guba aka ci sai da hanjin cikinsa ya fito. Jikan manzo Allah sai sun daɗe suna ganin bala'i, ba wai yanzu ne mawaka ko masoya annabi ake cin zarafin su ko ake wulaƙanta su ba. Duk wanda ya dan fara da manzo Allah sai ya ga karnuka suna lasarsa ai. Akwai ba ɗaya daga cikin matan manzo Allah ma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kina nan tafe sai karnuka sun miki haushi akan hanya. Haka manzo Allah ya ce ku biyo ni sannan a ƙyale ku. Haba Busiri, zauna lafiya masoyin manzon Allah. Eh, ka zauna lafiya, ai cika kai a cikin soyayyar manzon Allah shi yasa ake maka hakan. Ai cikar soyayya ce ta sa haka. Sai da Hassan haka aka yi masa. To daga baya aka yi mubaya'a ga Muawiya, da ya zo zai mutu ya ce ga ɗansa Yazidu. Mutane suka ce ba za su yi Yazidu mubaya'a ba. Da yawa ya ce ba za su yi Yazidu saboda Yazidu fasiki ne, fajiri ne, ɗan giya ne. Fajiri ne. Suka ce ba za su yi masa mubaya'a ba. Sai Jibril Husaini yana Madinar manzo Allah, yana jikin kabarin Annabi. Mutanen Makka suka karɓan masa cappa. Suka ce sun yi cappa da shi, to ku taho. Shine ya ce to ya tura mutane, ya tura almajirai da ƴan uwansa su Muslim bin Aqilin da yawa daga ƴan uwansa ya je aka fiffille musu kai. Yace ai tunda aka yi mun mubaya ni ko ba zan canja ba, ba zan ɗauka, ba zan bari ba, dole mubaya'ar da aka yi min ɗin nan sai an tabbatar da ita, saboda wannan hadisin na manzo Allah. Yana daga abin da ya kafa hujja da shi cewa manzo Allah ya ce duk wanda aka yi masa mubaya'a suka yi masa cappa, wanda duk suka yi cappa da ni to ba zan juya musu baya ba.
Ba zan taɓa juya musu baya ba, zan ɗorar da su akan haka. Saboda al-awwal fal awwal, wanda ku yi mubaya'a na farko to ku cika da wannan mubaya'ar, in ji manzon Allah. Wa atuhum haqqahum, idan kun musu mubaya'a, annabi ya ce to ku ba su haƙƙinsu na biyayya da ɗa'a ga shugaba. Duk yadda shugaba fa ya kai da zalunci, ba a so a yi masa tawaye. Ba duk yadda shugaba ya kai da zalunci, ba a so a yi masa tawaye ko fito na fito. Ba a so a shugaba a musulunci, ba a so a musulunci, ba a so. Ku ba su haƙƙinsu da yake kanku na biyayya ga Allah. In kun ba su haƙƙinsu, manzo Allah ya ce fa inna Allaha sa'iluhum amma star'ahu. Ku ƙyale su, duk abin da za su yi Allah zai tambaye su akan yadda suke shugabancin naku. Naka duk azzalumi ku ƙyale shi ya ci gaba da azzaluncin nasa. Yar tenuwa ce aka ba shi ɗan lokaci, ko bai sauka ba zai mutu, ko bai mutu ba wani ya cire shi. Dole ne sai ya tafi ya bar gurin, dolensa sai ya tafi. Wai an yi sallama da shugaban ƙasa da zai tafi da wanda zai hau, da ya zo kan kujerar zai talla mata mari, ya doki kujerar, ya ce wannan kujerar ya tafi, ba zai dawo ba har abada, ya gama da wannan gurin. Sai aka ku ƙyale shugaba, duk zaluncin da zai ku ƙyale shi, lokaci ne. Akwai lokacin da zai zo zai gitta shi, kuma in an ce ma ba zai iya ba. Ai akwai shugabannin ƙasan da a lokacinsu su ake jin sahibul kalmatin nafisati, amma yanzu suna ƙasar ko jinsu ba a yi, ko jinsu ba a yi. Tsimman jikinka ma ya fi su amfani. Kawai Allah ya zare komai. To da shine malikal mulki, tu'til mulka man tasha. Saboda duk yadda shugaba ya kai da zalunci, ku yi haƙuri. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa a wani hadisi, duk wanda yake da wata addu'a da in ya san yayi Allah zai karɓa, to ya koyi wannan addu'a, yayi wa shugabansa addu'a, yayi wa shugaba addu'a. Waja'a an sayyidil waral adnani man lahu da'awatun falisul dani. In dai kana da wata addu'a da in ka san kai Allah zai karɓa, to kar ka yi wa kanka, ka yi wa shugabanka addu'a. Sai za kake ji ana cewa da shugabanni Allah ya muku, Allah ya ƙara muku albarka, ko Allah ya saka muku, ko Allah ya ba ku lafiya, ko Allah ya muku kaza. Ana yi musu addu'a saboda alkhairin da Allah ya dunkule a cikin su. Wata amana ce ta Allah ya ɗauka ya ba su. Amana ce, shi yasa a yi musu addu'a. Shi yasa babu ku ba zagin shugabanni, babu ku ba aibata shugabanninku. Wannan mu dama sufaye ba mu san wannan ɗabi'a ba. Zagi da cin mutunci ma a sufanci babu shi, ba a ma san shi ba, sai da waɗanda suka bayyana suka zo da cin mutuncin mutane da zagin bayan Allah. Amma dai mu ba mu san cin mutunci ko zagi ko tozarta na bayan Allah ba. Bari ma mu muna ganin wala tarayan fil ardi dunaka mu'minin wala kafirun hatta tugayyaba fil qabri, fa inna khitamal amri anka mugayyabu wa man yaku za sirrin yakhafu min al makari. Mu muna ganin ai ba wanda ya fi mu komawa baya tsakaninmu da Allah, ba wanda ya fi mu zunubi tsakaninmu da Allah, ba wanda ya fi mu lalacewa ma a cikin al'umma. Ya.